Ina munkirai masu ƙarya sunna suka samo cin zarafin Annabi Muhammad? Ina munkirai masu ƙaryar sunna suka samo taɓa mutuncin Annabi Muhammad a cikin addininsu? Ina munkirai masu ƙaryar sunna suka samo faɗa wa Annabi Muhammad baƙaƙen maganganu a cikin addininsu? Ina munkirai masu ƙaryar sunna suka samo haɗin kai akan tozarta mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina munkirai suka samu wannan abin? Ibn Taymiyyah ne ya lalata su. Ibn Taymiyyah ne ya lalata su da shi da Ibn Abdul Wahhab. Da wani tauhidin su da suka ƙirƙira. Ka san tauhidin musulmai daban, tauhidin munkirai masu ƙarya sunna daban. Wannan tauhidin na Ibn Abdul Wahhab ƙarya suke, ba tauhidin addinin musulunci ba ne. Da wannan tauhidin munkirai masu ƙarya sunna suke fakewa suna cin mutuncin duk wani mai mutunci, suna keta janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munkirai masu ƙarya sunna da tauhidin Ibn Abdul Wahhab suke fakewa. Idan ka ji munkiri ya ce maka tauhidi, ba tauhidin Alqur'ani yake nufi ba, ba tauhidin Allah da Annabi Muhammad munkirai masu ƙarya sunna suke ba, wani tauhidi ne daban da Ibn Abdul Wahhab ya kirkiro musu, suka je suka lalace a cikin tarbiyyar Ibn Taymiyyah. Tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma' wa sifat, ƙarya suke. Wannan tauhidin ba shi da tushe a cikin Alqur'ani. Ibn Abdul Wahhab ne ya kirkiro musu ya lalata shi, yasa suka lalace, ba sa ganin mutuncin Annabi Muhammad, ba sa ganin mutuncin Alqur'ani, ba sa ganin mutuncin kowane irin musulmi a duniya.
A shehi Imam, kamar yadda kai jawabi akan wannan malawan Triumph, wani kwanakin bai magana kan kwarkwata, ya jingita wa Annabi Muhammad kwarkwata, har yake cewa wannan kwarkwatan wai ba najasa ba ne. Kuma malamai muna ji da dama suna karanta mana wata aya cikin Alqur'ani, kamar ana magana akwai wani zamani da aka yi shi a baya, ai wasu mutane azabar kwarkwata. Ya gaskiya magana ke? Shi kuma yana cewa kwarkwata
Ita kwarkwata, ai mun yi wani karatu mai taken "Kwarkwata azabar Allah". Ita kwarkwata azaba Allah yake yi da ita. Su Fir'auna ne fa Allah ya turo musu da kwarkwata da suka bijire wa Annabi Musa. Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana. Wata bakar magana ma suka faɗa. Wa qalu ma tatina bihi min ayatin litas'arana biha fama nahnu laka bimu'minin. Suka ce duk wata aya da zaka zo mana da ita dan kai mana sihiri da ita, Annabi Musa suka ce wa matsafi. Fama nahnu laka bimu'minin, suka ce mu ba za mu yi imani da kai Faɗan wannan magana da suka yi, sai Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana, shine jawabin wancan abin da ya faru.
gaba da gaba. Na'am na'am
Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Allah ya ce sai muka aiko musu da ambaliyar ruwa, shine tufana, wal jarada da fari, wal qummala da ƙwarƙwata. Aka turo wa Fir'auna da ƙwarƙwata. Ya mutum zai zo ya ce mana wai Annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ringa ɗaukan ƙwarƙwata kana dangantawa Annabi? In ba wannan shaidanin munkirin na tarayin ba, kai za ka zo ka zauna kana so wai sai ka tabbatar da kwarkwata a janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan shaidanci har ina? Ha? Wal qummala, sai Fir'auna ne fa aka jarrabe su da kwarkwata saboda sun saba wa annabin Allah. Wadda faɗi da kwaɗi, waddama da jini, ayatin mufassalatin. Shi yasa dalilin wannan hadisi da Bukhari ya kawo na kwarkwata, muka ɗauki Bukhari muka yi wurgi da shi, ba mu yadda da duk mutuncin ba duk hadisin da zai ci mutuncin Annabi ba. Mu in ka kawo magana ta taɓa mutuncin Annabi sau ɗaya, mu mabiya Alƙur'ani zalla, in za ka kawo mai kyau sau 1000, ba ruwanmu da ita. Wancan taɓa mutuncin annabin da kai ya shafe mana kai gaba ɗaya, ba mu buƙatar ka.
Gaskiya ne. Na'am.
Me yasa muka ce ba mu yarda da Sahih Muslim ba? Ya zo ya ce mana wai iyayen Annabi suna wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dalilin yasa ko Muslim zai yi magana mai kyau sau 100,000, waccan sukan iyayen Annabi da yayi, mun wurgar da littafin, ta ɓata maganarsa sau 100,000, ba ma buƙata. Kamar yadda Allah ya ce, wato in dai kuka bayyana wa Annabi magana kamar yadda kuka, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. In kuka gaya wa Annabi magana da bata dace ba, Allah ya ce duk abin da kuka yi baya so. To mu ma in dai ka soki Annabi, duk wani abin kirki da zaka zo a ce wai kai abin kirki, mu ba ma so. Wannan shine dalili, an tahbata a'malukum, mu aikin ka ya ɓaci. Aikin Bukhari ya ɓaci a gurin mu. Aikin Muslim ya ɓaci a gurin mu, ba ma san shi. Shi yasa dalili sun taɓa Annabi, sun gaya wa Annabi bagajen maganganu. Shi yasa idan al'ummar musulmi suna so su zauna lafiya, a tattara waɗannan littattafan hadisai a kai su bola, a watsar da su, a ƙyale al'ummar musulmi da littafin da Annabi ya kawo musu, shine Alqur'ani. Dan Allah ya faɗa mana a Suratul Hashri, sura ta 59 a cikin Alqur'ani, aya ta 7, yace wa ma atakumur rasulu fakuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi ya kawo ya baku, ku riƙe shi. Mai Annabi ya kawo? Alqur'ani. Alqur'ani Annabi ya kawo. Shi yasa mu shi muka riƙe. Annabi wa ma yantiqu anil hawa, wannan ayar mu ce mu mabiya Alqur'ani. Kai dan hadisi, ba ayar ka bace wannan.
Na'am na'am.
Annabi baya furci bisa sarrai, in huwa illa wahyu, Alqur'ani kawai yake faɗa.
Annabi yana magana akan Alqur'ani ne. Shi yasa bisa ga wannan duba da muka yi, ka duba fa ka gani, wato wasu mutane ne masallaci fa suka yi don su cutar da Annabi.
Subhanallah.
Masallaci fa. Shi yasa waɗannan masallacan na munkirai, wallahi mu gaba ɗaya ba mu yarda da su ba. Masallaci fa aka yi a zamanin Annabi. Allah ya kawo mana kisar a cikin Suratul Tauba, sura 9, aya ta 107. Allazina takazu, ko a wata kirar ka ce wallazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsalan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah ya ce la taqum fihi abadan. Masallaci aka yi, amma da manufar a yaƙi Annabi ne da masallacin.
Masallaci.
Allah, masallaci, kar ka gansu a cikin masallaci da zabga zabgan gemuna da wasu tarin littattafai a bayansu. Sun zauna suna ta rambaɗawa mutane ƙarya, suna makale murya, suna wani larabci na shaiɗanci. Maƙiya Annabi ne. Kar masallacin ya ruɗe ka, wallahi ba ruwanka da su. Tun zamanin Annabi Allah ya ce la taqum fihi abadan. Allah ya hana Annabi zuwa masallacin munkirai. Shi yasa yana da kyau mu la'akari da wannan. Shi yasa mu mutanen jihar Kano ba mu yarda da cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Mu mabiya Alqur'ani zalla da yawun mabiya Alqur'ani na duniya baki ɗaya, ba mu yarda da abin da.